Cikin da Sheikh Ahmad Tijjani Ma'ana Sheikh Usman Bauchi ya sauri sai Muhammad Lawan na Sheikh Bauchi da kuma
Salatin Annabi goma goma. Sai. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا يمسكاكيا أجل لكم الثاني وقد لكم بعيد. Muna magana dai akan Annabi Shu'aibu alaihi salam da al'ummarsa, yanda muka faɗa jiya, ya aike shi ne zuwa ga al'ummatai guda biyu, su Ashabu Laika da kuma Ashabu Madiyana. Domin yana magana su Ashabu Madiyana ne alaihi salam. Mun ji dai yadda suka koro maganan jiya, suna faɗa yana faɗa alaihi salam, yana cewa in kuna baiti min rabbi wa zaka min rizqan hasana wa ba ka alama ilama ne ko an riƙa zai wasalatu wa illa billah ayatu ko ne ummi, cewa ai tunda ni na san akan abin da nake ina kan gaskiya ne, ni annabin Allah, Allah ne ya aiko ni, ni da nake cikin tsayin wannan gaskiya zan bai isar da aikin Allah ne saboda maganan ku, kuma maganan da yake hana ku wato rage mudu ko canja sikeli ko canja lita, duk da yake hana kunnan ba wai ni ma talaka ne, a'a ni ma ina da arzikin da Allah ya bani, so nake ne in gyara ku zama kamar ni, ku kyautar dukiyar ku zama ta halal mai kyau mai kyau. Yasa yake cewa rizqan hasanan, Allah ya za arziki mai kyau, wato wanda yake an keɓance ta daga dukkan zalunci, yana koyar da su zama kamar irin nasu, zama irin nasu kenan. Amma ta bi ka illa billah, kuma daidai ma shiryar da nake samu da yasan da nake samu daga Allah ne, Allah ne yake datar da ni. Alaihi tawakkaltu, wajen Allah ne na dogara shi da subhanahu wataala, walle ne duka rawa na mai wajen Allah subhanahu wataala. Shine muka ce malamai suna cewa wannan abubuwa guda uku da mutum zai yi ya kamata ya dube su, duk abin da ka sa gaba za ka yi, da ka dubi wannan abubuwa guda uku da shi Annabi za mu ya faɗa, in ji malamai cewa ka dubi haƙƙin Allah a ciki, me Allah ya ce a yi a cikin abin da za ka yi, kun da ala bayyatin min rabbi kenan. Sannan kuma ka dubi kai haƙƙinka a ciki, menene iyakan haƙƙin da aka baka dama a ciki, shi ne yake wanda zaka nemi rizqan hasanan. Sannan kuma ka dubi haƙƙin bayan Allah da yake tare da su, sauran jama'a kenan, su kuma haƙƙinsu Ka musu nasiha ba tare da neman ko a saka maka ko ka amfana da nasiha da kake musu ba. Inda yake cewa a wani kafi ila wa ne ko anu ila islam mastadatu. To haka ne kullum kenan shi Qur'ani yana magana, yana magana mai jin sa ne, da kai mai ji ake magana. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Yace su dai wanda aka magana da su sun riga sun je sun ga abin da aka faɗa kurku, sun je sun gani. Wanda bai zo ko bai zo ba, kai da kake jin nan ba da kai ake magana, don kai ma ka gyara kayan ya kar abin da ya same su ya same ka, yadda shi Annabi Nuhu zai, Annabi Shu'aibu zai faɗa nan gaba. Wa ya gani za ni kun shakakiya, ya ku mutane na, karfa jayayyen da kuke yi da ni, in faɗa in ce ku ce a, in ce ku ce a, kuna jayayya da ni, kan fa karfa wannan ya ja ku zuwa ga abin da ya samu abin da suka kai zuwa da kafin ni ya same ku. An zo bisa ba a saba kamar Nuhu, ai kuna da labarin Annabi Nuhu ma ya zo ya isar da saƙo, kuma kun ji da suka saba wanda suka yi su bi shi, kun ji irin kamun da Allah ya musu fa. To ina yi muku tsoron jaye da wanda ya da inda kuma kar ya ja ku ya abin da ya same su ya same ku. Da kamar ne akwai huri kuma haka abin da ya samu Adawa mutanen Annabi Hudu shi ma kun ji yayin da suka da Annabi Hudu ne ya ja musu. To kar jayayya da ni ya ja musu abin da ya same su ma. Akwai Hudu, akwai misali haka Samudawa mutanen misali sun ji abin da ya same su su ma, to sun jayayya da ni Annabi Salihu abin da ya same su. To kar jayayya da ni in ce ku yi ku ki ya ja muku abin da ya samu mutanen Salihu ya same ku kuma. A wa ma ga wanda ya yi bai ai su kan mutanen da kuma ba nesa ba ne suke da ku, labarin su nan kusa ne. Saboda haka ya kamata ko da ba ku haɗu da kuwa su kan ku haɗu da nasu, abin da ya same su kar ya same su. Sai ku yi jayayya da ni yadda suka yi da nan da wani same ya same su, kuma abin da ya same su ya same ku. Dan kenan ka wazantu da abin da ya samu na gaba da kai. Shehu mu Allah ta gama da alheri. Yace in kana jin tafiya, kana jin tafiya, sai ya gaba ya faɗa rami. Da Allah in ka bi shi ka faɗa akwai hankali kuwa? Da ai ya kamata wani zai maka wa'azi kenan. To shi Qur'ani kullum yana sa alamu akan hanya. Tsuntsunfa, tsuntsunfa, no road, no road, no road, no road. Ai ya ce shi so. Qur'ani ba? Zai yi ga maka no road, no road, ya sa maka alamu ai ka ta biyu hanya ne tsuntsunfa, ba wannan hanya ake biyowa ba. Ba na yi no road, no road. An yi sai ka su so nan ki ta tsaya. Daga duk mutum ya tsallake nan fa wani fara azaba. Ya ga bala takrabuha, bala takrabuha, bala taktaduha, stop kenan. Saboda haka shi kenan kullum mun yi jin me Allah yake so mu yi, mu yi don mu samu mu tsira, mu tsira cikin masu tsira, mu kauce wa abin da Allah ya hana don kan abin da ya sa mu wanda suke abin da Allah ya hana ya sa yau Allah ya kiyaye. Na.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. واستغفروا ربكم, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku daina bauta wa waninsa, ku dawo ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku daina rage mudu, ku daina zaluntar mutane wajen cekai na awo, ku ba abin da kuke yi, kuma ku tuba wa Allah. Allah shi ne gafara ya subhanahu wa ta'ala. Wata mai suna tubu ilayhi, ku tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi, ku zai shi Ubangiji ya inna Allah subhanahu wa ta'ala rahimu mai jin kai ne, wadudun mai son bayansa ne subhanahu wa ta'ala. Allah yana son bayansa, shi yasa in ya faɗi ma an yi kaza an tuba sai ya yafe subhanahu wa ta'ala, yana son halittarsa subhanahu wa ta'ala. Wai ana cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ƙaro mai masa laifi, laifin da ƙaro mai masa, Annabi Musa yana faɗa yana wa'azi akan hana zina, hana zina, hana zina. Sai ya kawo mai haɗa baki da ta karuwa cewa ta zo yana cikin wa'azin kawai ta tambaye shi ko shi ne.
In ya faɗa ka sai da ce ai to shi wai cikin da yake jikin ta wai shi ya mata. To a'udhu billahi. Sai dai ta ya Annabi Musa ya da fushi, sai ya fushi yin haka. An ce har gashin sa wani lokaci in ya tashi daga huda zuwa ya saboda fushinsa alaihi salam. To sai tara ga ya ce wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarun ne yake yi haka. Wannan Annabi Musa sai ya fushi ya ce ƙasa ta haɗe ƙarun da dukiyar nasa ma gaba ɗaya ta haɗe su. Sai ƙarun ƙasa tana haɗe, ya ce ya Musa, ya Musa, ya Musa, da dubi zumunta ka yafe mini, ya Musa, da dubi zumunta ka yafe mini. Ina Annabi Musa fushinsa sai da ta durmiyar da shi gaba ɗaya zuciyar. Sai Allah ya tambaye Musa, ya Musa, ka san so na ƙaro ne kira sunanka don ka yafe masa? Ce ban sani ba Allah. Ya kira sunanka so 70 ba ka yafe masa ba. Amma da ni ya kira so ɗaya da na yafe masa. Allah ya ce Musa, ka san me yasa? Don ba kai ka yi shi ba. Da yake ni na son kayana da so ɗaya kai da na yafe masa. Allah ke nuna bayan subhanahu wa ta'ala. Irin wannan rufin asiri tsakanin Allah da bayansa. Aka yi fari, za mu Annabi Musa dai. Aka yi roƙon ruwa ba ruwa, aka yi roƙon ruwa ba ruwa. Sai Allah ya ji wa Annabi Musa a cikin abin da ya sa akwai wani wato annamimi ne a cikinku, shi ya sa ruwan ya yanke ba za a kawo ruwa ba. Sai annabi ya Ubangiji ka biya mana ko shi wane ne mana mai maganin samu ba mu samu ruwa ita ai in na gaya maka wane ne da ya wannan abun da yake da yake nan ai. Shi kenan sai shiru. Allah da ikonsa sai sannan wannan din sai ya rasu. Sai Allah ya biya wa Musa, Musa wannan dai wanda ya samu ruwa guda uku yau za a samu ruwa. Sai dai ya Allah to ko ruwa za a ga kowa ne ba ne. Yace yana can waje kaza ana jana'izarsa. Da aka je sai aka samu ana jana'izar mutum 70 a wajen. Wane ne kenan? Allah da bayinsa. Saboda haka Allah yana son bayinsa. Da haka kamar Allah da bayinsa. Sai tsakanin Allah da bayinsa. A wani hadisin manzon Allah yana cewa dai ne yake cewa Allah ba zai gafarta wa ba zai gafarta wa ba zai gafarta wa ne ba. Sai Allah ya ce to ni na gafarta masa, shi kuma wanda yake ba za a gafarta na ɓata aikinsa. Saboda haka kamar Allah da bayinsa subhanahu wata'ala. Kai dai in ka ga mutum yana aikin banza ka masa wa'azi ya tuba tsakanin da ubangijinsa ya tuba, Allah mai gafara ne, Allah mai gafara ne. Ko mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba, Allah mai gafara ne. Hatta kai da kake cewa ba ka da zunubin ma, kai ba da zunubin naka. Malaman ishara suna cewa wai idan ka ce ba ka da zunubi, ai saƙon ka ma zunubi ne. Wajudu ka zan wallahi ta su da wurin samun ka cewa kana da Allah na nan kai ma kana nan, me yaji wannan zai shirku kenan. Saboda haka ai ta tuba wa Allah shi ne kawai maganin subhanahu wataala. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku tuba wa Allah subhanahu wataala, ubangijin mu, ubangijin ku gaba ɗaya, ubangijin mu gaba ɗaya subhanahu wataala. Thumma tubu, tuba zuwa gare shi. Inna rabbi, shi Ubangiji ya inna rahimun, mai jin kai ne, wadudun, mai son bayin sai ne subhanahu wataala. Saboda haka yake mana gafara, ko kuma mu tuba Allah sai ya mana gafara. Har ma wani wani hadisi na cewa ba don kuna zunubi kuna tuba ba, da sai tafiyar da kuke kawo zuwa suna tuba inda Allah subhanahu wataala.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لك فينا ضعيفا ولا ربك رجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Wannan kasu da aka jero, malamai suna cewa shi yasa ake cewa shi Annabi Shu'aibu khatibul anbiya'i, wato shine mai huduma na annabawa. Malamai suna cewa abun da ya jero guda shidan nan, duk wanda ya tara su, wannan ya rabu duniya da lahira. In dai tara wannan abubuwa guda shida Annabi Shu'aibu ya jero nan, to ka wata duniya da lahira. Na farko, ka san me kake yi. Alaban yake cewa ka san cewa abin da kake yin nan kana da hujja da Allah, kana da ka san me kake yi. Kuma Allah ya rufa maka asiri, ya baka arziki na duniya wanda zai rufa maka asiri ka samu biyayya wa Allah subhanahu wataala. Mai rizqan hasana kenan. Kuma da faɗakarwa, kana wa mutane wa'azi ba da neman biya ba, a don dai nasiha saboda Allah. Shine awai ko albaka ila ma alaikum an. Kuma da wa'azantuwa da abin suka wuce, kai abin da annabawa suka ce a yi, kamar abin da suka ce a bari, don kar abin da ya samu wanda ya samu na da ya same ka. Sannan kuma ka dogara da Allah, ka san cewa baka da komai, duk abin da yake yi ma Allah ne ya baka ikon yi subhanahu wataala. Amma to zai iya illa billah. Cewa duk abin da ka yi Allah ne ya baka ikon yi. Ka samu muwafaqa ma da farko ka zama musulmi, sai da Allah ya zaɓe ka. Da Allah ya ga dama, wai dan adam dan uwanka na nan, yana da ido irin naka, yana da kunne irin naka, yana da hanci irin naka, yana da baki irin naka, yana da ƙwaƙwalwa irin taka, yana da hannaye da ƙafafuwa irin naka, yana da zuciya irin taka. Amma ayya shi ba ne ai ba rayuwa kenan. Saboda haka tauhidi shi ne rayuwar musulmi. In an same shi, musulmi na nan kenan. Amma kana mai tafi aye na. Sannan zuciya sallah kenan. Al-musalli yunaji rabbahu wa yasru baina abdi wa rabbih. Allah ko yana cewa wa ana yakunu baina qalbi wa baina al-mar'i wa qalbihi. A shi yanda wajen saduwar Ubangiji da Allah, bawa da ubangijinsa, zuciya ne saduwar su. Sannan ciki zakka kenan. In ciki ya samu, duk jiki lafiya. In ciki bai samu ba, to ko ina ba lafiya. To zakka kenan, yanzu ne ana raba zakka, to kowa lafiya. In ba zakka ba kuma to ba daɗi. A farji kuma azumi kenan, da yake imsak wajen kamewa ne, nan ma azumi ma kamewa ne. Ƙafafuwa da hannaye haji kenan, dama a taka a je a shafa shi ne aikin haji. To wayannan in ka dubi wajen abincin ɗan adam ɗin ma, in ka dawo haka zai baka. Numfashi tauhidi, ruwa sallah, shayi, kunu, nono zakka, tuwo, shinkafa, doya azumi, hanji nama. Ya tashi wani cewa ba ka taɓa ji an ce ga wani ya mutu, ya sa mutu bai ci nama ba wanda ba zai a shi na da su wanda ya samu ko to hajjin ma haka ne wata da ne sabila. Dan dai ka san Allah da ya da shi ya kawo sai da musulunci kenan. Da amma duka da wani Allah ya wata wayannan din ga sunan, amma kuma Allah bai ba shi muwafaqa sun yi abin da ake so su yi ba. Shi kai ka dogara da Allah kenan, da Allah ya ga dama ya zaɓe ka ya baka nan, to ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kuma sannan ka yi ga kaskantar da kai gaban Allah, kana tuba, kana tuba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da yawan zikirin Allah, da yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ƙara koma da kake riƙe tsammanin wani abun da kake da shi ya isa ya baka wani abu wajen. Kada ka taɓa son cewa akwai wani abun da kai wa Allah don wannan ya sai maka abu kaza, wani ba abun da za ka yi wa Allah ka ce ka cancanci don wannan ya maka wani abu. Don akwai abubuwan da ya maka da in ya ce ka bi, in ya ce ka biya shi, duk abin da ka ba ka yi sa. Ana ba da hikaya, wani bawan Allah saboda son bautan Allah ya kawar ya koma kan tsauni yake bautan Allah. To sai Allah ya ji kansa, me ya kunya sauko neman abinci a saman, sai Allah ya tada bishiyar ruman. Kullum za ta yaya biyu, ya ci da safe, ya ci da yamma. Kuma Allah ya zura da ruwa a saman dutsen, ba sai ya sauko neman abinci ko abinci ba, ya ta ibadarsa. Ka san su annabawa Lahira kamar an yi an gama ne. Sai a baka labari. Sai manzo Allah yake baka labari da aka je lahira. Sai Allah ya ce a sa bawa na aljanna na da rahama na da falalana. Ya ce Allah falalanka ba sai a yi kamar ai aikin da ya kamata a ce shi ma sai a biya shi. Sai Allah ya ce to kayan aiki ko? To yanzu duk abin da na maka wanda wani amfani shi na yashi. In na ce ka biya iskan da na baka, wani ya sheke ta, na yafe ta. In na ce ka biya ruwan da ka sha na kowa da kowa, wani ya sha, na yafe wani. Duk abin da wani ya yi musharaka da cikin nima na yafe. Ina so ka biya ni abin da ba kai kaɗai. Rumman da ka ci akan dutse, da ruwan da ka sha akan dutse wanda kai kaɗai ne wannan, ka biya ni wanda ya bada ka gani. Sai aka zo ana shi sallarsa kaza, ruwa kaza, sallarsa kaza, rumman kaza, zakansa kaza, duk aka yi ayyukan da zai yi da rumman da ruwan da ya sha. Sai ibadu suka kare, rumman da ruwa bai kare ba. Sai Allah ce ba wa Allah ya ce Allah falalanka, Allah falalanka, Allah falalanka. Ba haka muke da ba Allah subhanahu wataala, sai dai falala. Musafin mun yi mun ƙasar da ke wajen Allah wajen ba mu san kuma ba a falalansa ne za a yi ga dama ya babu da ya babu mulkin mun yi kuma saboda ya ce mun subhanahu wataala. Na.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Yace kalu ya shi ai suka ce masa su bayan ya ba su wancan amsa ga hayan da su ɗauka ba su bar abin da suke yi marasa kyau su istighfari sai su Allah mai mura ya tsaya musamman bayan sa ne. Suka ce ya yi aibu ma yau ku ce ma ta mu fa shi aibu gaskiya ai wannan wannan naka ba ma gane su. Ka ce mu bar bautan dodanni, mu bar yadda muke, mu bar yadda muke, mu bar yin abin da muke so cikin dukiyoyin a mu gane wannan maganganu naka ba. Da wannan malamai suna cewa saboda ba su da ƙabiliyan karɓa ne ke sa ba su gane ba. Sai Allah ya ga dama ne, sai mu Allah saka wa dare ya ce imani da wa'azi kamar ɗaki ne a rufe ta waje da kwado, ta ciki an sa sakata. To mai wa'azi iya abin da zai yi buɗe kwado, amma jan sakatan ciki Allah ne. Saboda haka komai wa'azin mai wa'azi in ba za sakatan cikin nan ba, ba za a fahimci ake balle a gane balle a karɓa. To wannan da yake Allah bai ja sakatan cikin ba, sai ga shi abin da yake faɗa ma ba sa ganewa, ba sa zai kada mu. Fa inna la raka fina ta'iman, kuma gaskiya ne kan muna ganin kai mai rauni ne a cikin mu, in dan kai da mun yi magani, in dai dan kai da mun yi magani, to kuma ba kai mai rauni ne a cikin mu. Wala duka ba don dai jama'anka mutanenka da suke muna tare da su masu ƙarfin nan ba, ba don su ba kai ka damu jefe ka, don kai ba komai ba ne a wajen ba wata yana biya kai ba komai ba ne a wajen da su mu jefe ka. A wato wai wannan jama'ansa, al'ummarsa ko kabilansa wanda suke tare da su wanda ba su bi shi ba, suna jin nauyin su, bisa ba za a jefe shi Annabi Shu'aibu ba. Na. Wa kamar ta yi abin qala ya qaumi, sai ke wasu ya ku mutane na arabi azzu alaikum min Allah, sai ku ni fa ina ce muku tawakkaltu ala rabbi, ni fa manzon Allah ne. Yanzu a ce wai kun fi ganin girman mutane na akan girman Allah. Arabi azzu alaikum min Allah wata zai wara kun ziri, kuka manta da Allah, kuka walakanta annabin Allah, ba wai girman Allah ba, sai in ce wai ɗan mutane na ne suka da girma, ba za ku je su kana ku je ni za ku girman Allah da ya aiko ne subhanahu wata'ala. Wanda kuka ilmi ba ta abu ne, amma da kuka shi Allah subhanahu wata'ala yana sanin duk abin da kuke aikatawa, ku yi wa ta mazu subhanahu wata'ala.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب.
Wa ya qaumi ala makanatikum inni amin saboda ma ya ta lahu hiya man wakadi wa tajuni ni ma ku rage. Annabi Shu'aibu yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sun gidi, suna ta jayayya, suna ta jayayya da shi. Da shi kenan duka magana ta gare ya zo yana makati shi kenan, ku je mutane, mutane ya ku mutane na, ku je ku yi ta aikin ku, ku yi ta na, ku yi ta yin naku, ku yi ta yin naku, ni ma zan yi ta yin nawa. Inni amin. Fa sawfa ta'lamuna man yati azabun yuzihi. Amma dai sawfa ta'lamuna da zabu ne da sanu za ku san wane ne azaba za ta zo ta walaƙanta ta zo sanda shi tsakanin ni da ku. Ku ne Allah zai aiko da azaba ya walaƙanta da ku, sannan azaba ya zo da ku. Kamar wa kazim kuma nan ne za ku gane wane ne mai ƙarya. Ba dai yanzu ina gaya muku saƙon Allah kuna cewa ƙarya nake yi ba. Nan da azaban ta zo za a gane wane ne mai ƙarya. Ba wata ya kun yi tsakani da kun tsira, ku ne kai ƙarya kenan. Wanda ne wai ne ma ku rage shi kenan, ku je ku jira abun, ku je ku jira abun da Allah zai yi, ni ma ina jira abun da Allah zai yi.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا، وأخذت الذين ظلموا الصيحة وأصبحوا في ديارهم جاثمين.
فلما جاء أمرنا نجينا شعيبا برحمة منا وأخذ في ديرهم جاثمين. To yau fa azaban ta zo, Allah yana cewa lamma ja amruna, yayin da wannan azaban da Annabi ta yi wasu a cikin suka gani ne sannan wannan azaban ta zo, shi Annabi Shu'aibu azaban irin azaban da aka yi wa sabon aika daban, azaban da aka yi wa sabon Madiyana daban. Su ashabul aika ihu aka musu irin ta samudawa, sai da su ihunsu ta ƙasa ne, wato girgizan ƙasa aka yi, ba zai wata tufasu ba su bi da jasimi. Su kuma ashabul aika, wato sai Allah ya jarrabe su da zafi, ko ina zafi, ko ina zafi, ko ina zafi. Sai Allah ya kawo wani girgije kamar inuwa. Suka ce ga wajen hutawa can, suka samu cikin wannan wajen hutawa suka samu inuwa. Shi kenan ba sun gama shiga sai inuwan ta juye ta zama azaba, azaba mutulla kenan. Su a can da za a yi magana su a samu aika ne ba. Azaba ba ta alamma ta wani shawar za mu da mutum minna, lokacin da al'amarin mutum ya subhanahu wa ta'ala, sai muka ɗaya shi da wanda suka yi imani da shi rahmatin minna da ya kullu abin da ya Allah ya faɗa kenan. Mu ne da suna saboda rahama daga gare mu. Kuma malaman ishara suna cewa duk inda ke ji Allah yana cewa bi rahmatin minna, bi rahmatin minna, bi rahmatin minna, to ƙarshe Allah zai yi bayani wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ah, bai ga da ba sai a so su zaluncin nan suka yi su abin da Allah ya su barin nan a to sai aka yi iyo, Jibril sai ya iyo ba ni da suka wayi gari suna babbaɗe gawawwaki, azaban kenan ta same su, Allah ya kiyaye.
كأن لم يغنوا فيها، ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Ka Allah yaghnaw fiha, ala buɗe min kama ya samu ka Allah yaghnaw fiha, suka waye gari ka mun ba rayuwa wannan wajen ba, sai ka ce garin ya zama kufayi, kamar ba su rayuwa, ba su rayuwa a garin ba. Ala mudalli Madina, kai lallai azaba ta tabbata wa Madina, kama mudalli saboda kamar dai azaba ta tabbata wa samudawa, su ma nan azaba Madina ga azaba ta same su, Allah ya kiyaye mu.
Ma'ana suka ce wasu wata aka kamanta azaban nasu da samudawa, saboda duk azaban ihu ya same su, sai dai su wannan ihu ne na sama, wannan ko ihu da suka kasa da ta girgizan kasa, suna asaban majara kenan. Amma dai gashi garin na nan har yanzu ana gane inda wajen yake a nan yadda muka faɗa, yamma da Tabuka kilomita 220, wani ya ce a ke garin Ba da, yanzu garin yana cikin wajen ne.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Farasana Musa bi ayatina wa sultanin mubin. To nan an gama kissa Annabi Shu'aibu kenan, za a fara kuma kissan Annabi Musa. Duk dai ana karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sa ƙarshen sunan zaka ji Allah yana cewa wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli nuthabbit bihi fu'adaka. Tunda an faɗa mana irin hukumin da manzon Allah ya yi tun inda ai Allah ya ce mana qul ya ayyuhan nasu inni sarfi jami'an, cikin ƙarshen suratul A'rafi, daga aka ɗauko tarihin manzon Allah, an yi kaza, an yi kaza, har aka yaƙi Tabuka, har aya ga laqad ja'akum min anfusikum, sai ake kawo masa kissoshin annabawa kuma don a masa tasliya, ya ji in an gaya masa magana ma to an gaya wa wannan sai abin da aka gaya masa. In ya ga sun ƙi musulunta ma, to ga wannan nabi ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ga iya ga abin da ya samu. Ana faɗin shi Annabi Shu'aibu nan cikin ɗabi'u da yake na gaba ɗaya mutum 900,000 kawai ya samu. Mutum 900, afwan, mutum 900, ba 900,000, mutum 900 kawai ya samu cikin dukkan ƙabilu da ya zuwa ga Allah nan. Da ya ga in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar sun yi musulunta, to ai ga wani annabi ne ya kira shi ba musulunta ba. Domin ana kiran ta kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne saboda a tabbatar masa sallallahu alaihi wasallam. Walaqad arsalna Musa bi ayatina, hakika mun aiki Annabi Musa alaihi salam bi ayatina, da ayoyinmu, da yake wani waje can a baya an yi maganar ayoyin guda tara kenan. Bi ayatina sultanin mubin, da hujja bayyananniya na cewa shi annabi Allah ne alaihi salam.
إلى فرعون وملئه واتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Ya nuna alaihi wato wa da shi mun aiki Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna. Shi Fir'auna wato suna ne wanda yake duk wanda ya sarki a Misra an yake sa Fir'aun, Fir'aun Misr, sarkin Misr, kamar dai yadda zaka ji an ce a Lamidon Adamawa, ba wai sai suna ba ne, a duk wanda ya ga kujerar mulkin na sunansa Lamidon Adamawa. Haka Shehun Borno ba suna ba ne, a dole ya kujerar sarautar Borno Shehun Borno. To haka Fir'auna Misr in ake dole yake sarki a Misr ake Fir'auna. Da amma shi wannan Fir'auna na Annabi Musa, wanda Annabi Musa suka yi a zamaninsa, malamai suna ba tarihinsa cewa asali ba ɗan Misran ba ne, yana wani gari ne, ya ci bashi, bashi ya dulme, sai da zai yi. Sai ya bari shigo alƙarya, bari iya samu abun biyan bashi. Da ya zo ƙofar gari sai ya samu ana sai da kankana kwando dinari dirhami ɗaya. Kwandon kankana ba, kuma a cikin gari ma ana sai da kowace kankana ɗaya dirhami ɗaya. Ita ai ga wajen biyan bashi, yanzu da zai kuɗin biya bashi. Sai ya fara sana'ar kankana. Ya zo ya sayi kwando a bayan gari. A hanya sai kai ɗaya kawo na sarki, sai a karɓi ɗaya. Da wani kai kawo na sarki, sai a karɓi ɗaya. Kafin ci kasuwa saura kankana guda ɗaya. Ya ce to a yayin a sha akwai dabara da za a samu kuɗi. Tun da dama haka yake kara zuwa wani ka'ida, bari za mu ga yadda za a sai sake dabara. Sai ya je makabarta shi kuma sai ya kulle makabarta. In an kawo da za a binne, ku kawo na sarki, ku kawo na sarki, sai an biya sannan a yi su.
Sai ya tara kuɗi, tara kuɗi, tara kuɗi, tara kuɗi da haka. Sai nan wani da ya kawo sai ya taurin kai, ya ce ya wani sarki ya saka wannan aiki? Ban yi yadda ba, ba sai ya saka wannan aiki. Sai aka tattara shi da kuɗin da ya tara sai gaban sarki Fir'aunan lokacin. Da aka yi shi sai ta ranga yi dama aini ina da yin shawarwari ne na tsarin mulki da nake so in kawo a tsara a rinka samun income dakal wanda zai riƙe masarauta, amma na sai inda zai yi isa ne yau zo a kawo ni wajen ka. Na sai inda zai isa zai kamar shawari sai sa na kai ga dai kuɗin da aka tsara ɗan zamana da aka yi a makabarta ga abin da aka samu. Kuma akwai tsarin da za a yi irin wa'annan wanda za a dinga samun income ba sai da an huta gwamnati ta samu kuɗin za ta dogara da kanta. To fa sai sarki ji daɗin cewa zai kawo masarauta income sai ya jawo shi kusa. Shi kenan fa za ka tsara irin wannan da babarun nasa na income wa masarauta. Ana haka ana haka da fir'aunan lokacin ya rasu sarki shi kenan ga wanda ya kawo tsarin aka ji daɗi sai aka ba shi fir'auna. To da yi ta zai fir'auna wanda shi ne Annabi Musa yadda Allah ya aika Annabi Musa wajen sa kenan. Da ƙarshe da ya samu tagawa inda ta da yanzu har ya usagni to shi ai yake ce ai yake ta an rabbukum ala. Sai dai shi fir'auna wato kamar dan kama ne, ya tabbata a zuciyarsa shi ba Allah ba ne, ya tabbata har zuciyar shi ba Allah ba ne, kawai ya da wasan dan kama ne. Amma shi da maruzu da gaske ke, shi da maruzu da gaske ke cewa shi Allah alloli. Lokacin da suka ji aya Annabi Musa nan, Annabi Ibrahim ɗin nan, shi ba da wasu yake ba, da gaske ne shi wai shi ne Allah alloli. Kala ana uru min ɗin nan ba da wasu faɗa ba, shi ya ce wai shi ne shi ne. Shi yasa malamai suka ce shi yasa shi so ɗaya aka kawo kisan sa Qur'ani saboda gira ta Allah. Saboda shi yana jin eh shi ne shi ne, amma shi yake ba wannan kama ne, an ta kawo ta sai saboda Allah ya san shi da ya tabbata ya san Allah Allah ne. Don ana cewa an yi fari aka rasa ruwa sai a zo a same shi nan ga da ba ruwa ba ruwa sai za a kawo ruwa, ruwa zai zo, ruwa zai zo. Amma sharadi yau da daddare kowa ya fito, kowa ya kulle gidansa, to kowa ya fito. Aka ce shi zai fito shi kadai cikin gari ba kowa ya tawatsa kasa kasa, Allah ka sani kai ne kake Allah ka wane ni wane Allah ka sani Allah ka kawo Allah ka kawo shi ne Allah mu sai ya kawo subhanahu wataala. Na fa inda sa ga ga saba da dan ka dai mu gure ko kuma yadda shi ne ba wai wasu yadda shi ne ba ko shi ya san ba shi ba ne. To a shi yasa haka dai aka yi dai Annabi Musa da ya zo ya sha wahala da shi, ƙarshe da aka durmayar da shi a ruwa inda kisa za zo nan gaba insha Allah. Bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna malayi zuwa ga fir'auna da manyansa. In an ce malau suwa ne kenan, manyan gari suwa ne masu cika waje, masu cika fuska sake ce malau. Fatba wa fir'aun, amma kuma maimakon su bi umarni ne Musa mai jiyarwa zuwa da gaskiya zuwa da shiriya ta Allah, ina sai suka bi umarnin fir'auna wanda ya kiya zuwa ga mata. Allah ya kiyaye. Amma zai bi rashidi bayan kuwa al'amarin fir'auna ba shiriya ba ne, amma duk da haka masu wannan mutane na suka bi umarnin fir'auna ba su bi umarnin Annabi Musa alaihi salam samu shiriya su samu shiriya ba. Malai suka ce nan wai da Allah ya ce abdan bi rashidin an ba fir'auna amsa ne. Ce mu yake cewa an ba fir'auna amsa ne a can suratul Ghafiri ya ce qala fir'aunu ma uriikum illa ma ari wa ma ariikum illa sabila rashad. Allah ya ce a wa ma zuwa bi rashidi ƙarya yake yi, al'amarin fir'auna ba shiriya ciki, al'amarin mutane. Allah ya kiyaye.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Da biyu gama ya maka wajen munna da bisa wirdul mawrud tunda suka bi shi a nan duniya to alaƙa ma shi kenan zai jagorance su amma zuwa ina? Zuwa ga wuta. Allah ya kiyaye. Da aka kawo wato fa'adar munna kamar su Larabawa yan hanya tafiya za a samu wanda zai yi gaba Ya je ya nemi wajen da za a samu abu wanda yake da ruwa, wajen rayuwa ta yi daɗi. To in ya je ya ga wajen, to sai ya zo ya gaya wa jama'arsa, ku zo na ga wajen rayuwa mai daɗi, ku zo mu je, ku zo mu je. To sai a bi shi, sai ya je a kai wajen a samu ruwa, a samu wajen rayuwa a ji daɗi. To ai ya kamata duk wanda aka bi ya kai wajen ne, da amma shi Fir'auna da aka je wajen da ya aka bi shi, sai da wuta ya je ba su, Allah ya kiyaye ba da wuta. Ya ce Allah ya bisa da mawrufi irin wannan waje da ake nema na sha abin sha ya zama a ji daɗin rayuwa, amma kuma wuta aka tafi kai wannan waje ya yi muni, ba wajen sha ne, shan azaba ne, ba shan ruwa a ji daɗi ba ne, Allah ya kiyaye.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Wani bi fi duniya ta mai kiyama bisa rufin marfu. A bayan sun mutu ma a nan duniya ma aka bi su da la'ana. La'atul ayil kafirina, la'atul ayil kafirina. Duk wanda aka ce Fir'auna Allah ya la'ance shi, sai zan mal'un Allah ya la'ance shi. Kai dukkan sauran kafirai ma da kowa Allah ya la'ance shi. A nan duniya Allah ya bi su da la'ana da la'ana da la'ana da la'ana. Zai zai la'ata yawmal kiyama. Kuma a ranar lahira ma aka yi haye shi da la'ana to ya yi kafiri. Allah ya ma kenan da su, Allah ya kiyaye.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك إن ربك فعال لما يريد.
هذا
وما زادوهم غير تتبيب.
وكذلك
ربك إذا أخذ القرى
wannan gaban wancan ذلك من أنباء القرى نقص عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم قال الذين لم يشاء لما جاء ربك وما زادوهم غير تتبيب. Na an dawo Allah ya ba da mutum Allah ya sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi. Zalika min ba'il qura naqussu alayka. Wannan ba labaran alƙaitu da suka wuce kenan muke maka kissan sa ya Rasulullahi. Mina qa'imun cikin wani muke faɗa fa garuruwan suna nan ana ganin su. Ga Misran Fir'aunan nan, ga ta nan Misran Fir'aunan ga ta nan tana nan Misran ita ce Misran nan dai. Wahasi a yakwai da kuma sun riga zama bayi wajen su da ƙasa da wajen su Samudawa, su Adawa, su Qaumin Ludi, duk wajen gashi ya zama ku bayi. Me ya kai mu wani kuma da ya Allah, kuma an tambayi Allah. Nan baya Allah ya ce mana inna rabbi rahimun wadudun, shi Allah mai jin kai da sun bayinsa ne. To wayannan bayi kuma ga su yanzu an halakar da su. Allah ya ce wa ma zalamnahu, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu. Mun riga mun aiko annabawa sun mu bayani filla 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 filla, sun zurfi. In an je lahira aka je kafin su shiga wuta suka ga shaidan za su ta ihu, za su ta ihu, shaidan ka taimaka da mu, bai da ta ma ana yi ma ta musu kiya. Kar ku ihu da ni, zai ihu da ku ba, kowa sai dawo kansa. Ta yi wanda wanda da a ce ta ku taɓa gani na ne, ka taɓa ganin shaidan? Ba zai na wanda ku, amma Allah ya aiko annabi kun gan shi, ya nuna muku ayoyi kun tabbata shi annabin Allah ne, ya ce ga abin da Allah yake so a yi kuka ki, ya ce ga wanda Allah ba ku bari ba, ai wurin da wani kanku, kaga nan ke su da Abubuwan banza muna bauta musu, mun ba Allah gaskiya. Abin da suna yanzu ba, wata ran zan yi tafiya ne, na nemi in yi abin bauta wallawa na sassaƙe ban samu ba. Sai na samu da bidiyo tun da bidiyo irin mai tankon nan. Sai ya tuka da shi, ya tuka da shi, sai ya yi abin bautan nasa. Sai ya sa ta hanya daga tafiya. Ya ce ina tafiya, ina tafiya, sai guzuri na ya ƙare. Sai yunwa ta kama ni. Sai ya tuna abin da ya ɗauka zan bauta masa nan ba shi abinci ne. Ya ce sai na ɗauko, sai in cire in ci, in cire nan in ci, kai in je zan wannan sa abin na cinye shi gaba ɗaya. Shi yanzu ya tuna cewa abin da bai kare kansa daga sharrin Umaru ba, ga wannan cinye shi ya kasa kare kansa, shi ne zai yi kare daga sharrin kuma? La ya kuwa wala ya zuru. A zamanin da yake zamanin jahiliyan, annabi bai zo balla kuntin ko kwala haka suka yi gaba ba. Ana ba da labarin wani sahabi ya musulunta, sai ya ga abokin wanda ya musulunta ba, sai kama abokin baya nan, sai ya ɗakin da ya yi sassaƙin da yake bauta wannan, sai ya sassare shi, ya sassare gundun gundun da shi, ya bari ya tafi. Ba zan tsaya ta yi kuka, sai yi kuka, an sare masa abin da suke bauta, an sare suke bauta. Da mai gidan ya dawo da ya faru, ya ce banda wurin yawa ne, ga abin da ya mana, shi ma sai ya fara kuka. Can sai ja wa'azi bai mini ba, shi kan wannan da ya sa bauta masa me yasa bai hana a sare shi ba? In ne da zaka da ya shi kan ziyara sai da yi bari in ne zai kare wani. Shi ma sai ne musulunta. Haka wani gidan aka ce samarin gidan sun musulunta, mai gidan bai musulunta ba. Yara abin da yake bautawa. Da daddare sai su ɗauki abin bauta su jefa a shadda. Shaddan su lokacin ne buɗaɗɗiyar nan ne, ba yi wanda ake rufewa haka ba. Sai a je sai su jefa a shadda. Da safe ya tashi ya ta neman ta, ya ta neman ta, sai ya same sai ya ɗauko ya wanke, ya wanke, ya wanke, na su. Amma wanda suke wanke wannan ba su yauta ba, da na san su da sun abin da zan ci. In da ya sake ɗauke jefa shi. Dan da suka jefa shi, sai suka kashe wani ɗan kwikwiyo, kare ƙarami. Sai suka ɗaure shi a jiki, suka jefa a jiki. Da ya ga ɗaukar, wannan dai wa'azi ake gani. Wani shi ne, wataƙila ya ce ko kuwa suka yi da kwikwiyon nan suka kashe shi na yau kamar. Da ya gani sai ce wannan wa'azi ne ba, in dai wannan ya samu ta masa, ai da ya kamata ya kare kansa daga sharri. Da shi ma sai ya musulunta. To haka ne Allah yake faɗa cewa in an je lahira ba, ba ne wa yake jin billahi shi wannan abin da suke bauta wannan ba za su wadatar da komai ba. Lamma ja'a rabbik, lokacin da al'amarin Ubangiji ya zo na azaban nan tun a nan duniya, wannan dogarin ba sa iya hana azaba ya kama su. Kuma in an je lahira, dodannin ba za su hana a sa su a wuta ba. Inna ko zai ya sabu jahannama in ji Allah. Da su ne da su duka za su zama kayan wutan jahannama ne, Allah ya kiyaye. Dan ma ta rabbi, amma ta don ga yake ciki. Wayannan dodannin ba su kara musu komai ba, sai azaba su kara musu. Allah ya kiyaye.
وكذلك أمر ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Allah ne yana mana wa'azi cewa ku zo kun ji fa abin da ya samu mutanen Annabi Shu'aibu, kun ji abin da ya samu Fir'auna da jama'arsa, an halakar da su a ruwa, an zubar da su ruwa. To fa Allah yana gaya mana fa, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura. Wannan fa irin kamun Allah kenan fa, in dai alƙarya ta kogo ta zalunci, sai zalunci, to irin kamun da Allah yake mata kenan. Idan aka ya zo ya zalima, inna huwa alimu shadid. Kai kamun Allah alimu mai raɗaɗi ne, shadidu mai tsanani. Allah ya kiyaye. Kiyaye. Saboda haka bai gani ba da amfani kenan ana kan Qur'ani ko ana jibi kenan don mu aiki da abin da muke ji kullum, ganin ka sa Allah a gaba.
Abinda za ka yi nan cewa ya yake a wajen Allah. Misali irin zamanin mun nan, ka je wani suna suka ɗariƙun bayan Allah waliyyi, musamman misali ɗariƙun mushin da Allah ai duk mai zuwa lahira ya kamata ya yi gobe da yake kan. Akwai wanda ba zai je ba ne? Akwai wanda ba zai lahira ba? To duk mai wanda duk wasan zai je lahira ya kamata ya yi gudun da yake Tijjani. Saboda tana magani irin wannan ranar ne. Idan yau mutum ya je lahira ya sha azaba, ba musulmi ba ne. Allah bai shirya azabar lahira don musulmi ba, Allah ya shirya azabar lahira don kafirai ne, ita ne sai su gina Allah ya so. Amma in musulmi ne lahira kaga ya sha azaba, zunubi ne je da shi. To kuma Allah ya ba da maganin zunubin tun a nan duniya. Manzon Allah yana cewa at-ta'i min az-zambi kamar la dhanba lahu. Maganin zunubi tuba, sai yasa abin da ake fara bawo a dariƙa istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lalle istighfari ɗaya ke maganin zunubi, amma ni mutum jami da safe ma sai na yi 100, da yamma ma sai na yi 100, cikin taron waziriya ma sai na yi 30. Don istighfari ba kawai maganin zunubi yake yi ba, akwai abubuwa sun fi 30 wanda Qur'ani ya gaya mana istighfari yana ba da shi. Babban su soyayyar Allah, inna la yuhibbu tawwabin. Kuma an je lahira, masaukin ba kawai daga tserewa wuta shi kenan ba, a hawa hawa ne. Farkon matsayi ne tserewa azaba, aul arafi shi ne farkon matsayin tsira a lahira. Amma suna ganin wuta, suna ganin aljanna. In sun wani Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Amma sun ga aljanna, Allah mu muna zuwa, Allah muna zuwa, muna zuwa, kai mu a kai mu. In an ji aljanna kuma ta ɗaya, ta biyu, ta ɗaya. Hadisi yana cewa da wani abun haske zai leko daga aljanna ta biyu, leko aljanna ta ɗaya, duk hasken da yake a aljanna zai dushashe saboda hasken aljanna ta biyu. Daga nan kasa ma hadisin ya fara. Da wani hasken aljanna yana zai leko duniya, duk hasken zai dushashe don wannan hasken a cikin aljanna ɗaya ne. Da haka ake biyu ya duniya na ɗaya, haka kuma ya leko na biyu, haka kuma ya leko na uku, haka nan ya leko na huɗu, haka nan ya leko na biyar, haka nan ya leko na shida, haka nan ya leko na bakwai. To nan ma akwai sama ala illiyina fi jiwari sayyidil mursalin. Makwataka da manzon Allah kenan. Da inda yake daɗi a lahira kamar wajen. Ga haka manzon Allah ba inda yake wajen daɗi. Malamai suna cewa ran da manzon Allah zai je wuta ceto waɗanda zunubansu ya kai su wuta, wutan mutuwa take bin manzon Allah shi. Wutan mutuwa take bin manzon Allah shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba inda ya ji daɗi a lahira kamar ga annabi Muhammad. Ko kuma Allah ya ba da kayan samun wannan, ya ba da fandin da za a cika samu wannan. Yana cewa wanda ya fi kusa da ranar tashin kiyama, wanda ya yi salati da yawa a duniya. Shi ne aka wa salati mu ga a kai yake samun nan, mun je ba zunubi, to ga salati zo mun yi da yawa don samun mun masauki kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wannan ba zai yi ba sai ka cika da imani. Maganin cikawa da imani la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka la ilaha illallah wa ala guri guda za mu cika da imani. A wata ishara kuma yawan ishara suna cewa in an je lahira bayan an shiga aljanna komai yayi ga haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka samu wannan. To akwai lokacin da manzon Allah zai shirya zai je ganawa da Allah. Da manzon Allah ya ce maka jira ni in zo, da ya ce zo mu je, wannan ne so. Bayan maimaita. Da manzon Allah ya ce maka jira ni in zo, da ya ce maka zo mu je, wannan ne so. Zo mu je. To maganin samun zo mu je yawan zikirin Allah. Don ka zai mai babban rabo a fadan Allah, to ba za a barka ba, sai a je da ke sai ka yi. Saboda haka rigar Tijjaniya ce. Duk abin da ake faɗa na ɗariƙar duk ƙarya ne, in dai ba wannan aka gaya maka. Ai wai mai abu shi ne zai baka labarin kayansa da Allah Wai kan makiyi ne zai maka tallan kayansa ko masoyi ne zai tallan kayansa? An yi shi ne tallan kayansa ko? Duk abin da ake faɗa Tijjaniya kaza ba wasu suke wannan. Ka taɓa jin wannan a cikin Tijjani? Wanda wai amura mata shi wannan mu ne. Ai wallahi ko annabi ma ba mota masa balle Shehu. Kowa ya sani wallahi ko annabi da ba mota balle Shehu. Allah shi ne Allah mu shi ne abin bautar mu. Allah sassan manzon Allah yau da Allah ya koma. Allah ya ƙara soyayyarsa. Allah ya wani maka da biyayya masa biyayya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu da jagoran mu ne wanda yake kama mu ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda gani ai annabi bai da ba. Wannan ba hujja ba ne. A ayyukan za ka ɗauko na ɗariƙan ka isa ka ce mana annabi bai yi su ba. Da Allah mutum zai ce ga annabi bai yi sifari ba, bai yi salati wa kansa ba, bai yi la ilaha illallah ba, to me ya a ɗari wannan manzon Allah bai yi ba? In ka ba wajen malam ne, ai biyu na kawo da Qur'ani. Bayan babu biyu kusa da Allah. Amma don Allah ya koya mana cewa sai ka samu wanda za ka riƙe, Allah ya koya wani sai ka ji manzon Allah shi Jibril ya zo ya ce ni Allah ya ce. Bayan ko kowa ya sani Muhammadu ya fi kowa kusa da Allah. Amma saboda karantarwa aka koya mana wannan. Ko ko ake sahabbai ba su yi ba. Wai so yake sahabi ya zama mai so Tijjani? Ya san sahabi kuwa? Sahabi manzon Allah da ya ta sallar ido kuru da kuru. Ai ƙarshen abun neman waliyi shi sahabi baya. Kira kiran makiya musulunci don a fara zamantakewar mu ana fara da juna. In ba ka san abu ba, in ya dame ka tambayi wanda ya sani. Fasalu a zikri mutu la ta'lamu. In ba ka san yau ya ba, Allah ya ne shi wala ta kuma daga duniya. Saboda haka mu dai ala basiratin muke kayan mu, alhamdulillah. Allah ya saka shi mu da alheri. Sun san inda suke ce wannan mu, sun san inda suka kama wasu kai suka ajiye. Alhamdulillah, ala basiratin muke kayan mu. Duk wanda ya wani zargi zargi sa ne can, amma mu ba haka ba ne. Alhamdulillah, Allah muke bauta, manzon Allah shine manzon mu, Shehu da jagoran mu na riga shi ma ɗaya ne daga cikin dariƙan ba, shi ma yana wannan alƙaran. In kace sahabi ya zama Tijjani, ai ko mu ka samu ran sahabbai mu Tijjani a hanya, ko mu samu ran sahabbai Allah, ai mu Tijjani a hanya. Daman mun kama Tijjaniya ne don a jama ta wajen ba ku da mu ko. Sau da mu mun gode wa Allah. Za ga mun san inda muke, mu sa gurin mun ciza, inda ne mai ciza ba dai bai sani ba ne, ko kuma an ɗauke shi ma'aikaci ne wajen rushe musulunci. Domin duk wanda ya fita wayannan abubuwan ko yake zagin su ba, hattara, hattara. Imanin da yake bari bai sani ba, don Allah ne yake faɗa qul billahi wa ayatihi da kada suka ba da imani. Ayi wasa da Allah, ayi wasa da ayoyin Allah, ayi wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sunan wai kai a gidanku ba ɗaya ba. Hattara, a mai da hankali, abun ba wasa ba ne. Wallahi la ilaha illa gaskiya ne kuma tana zuwa kuma kowa ta tambaye shi. To ka ji da abin da za a tambaye ka kai, ka ji abin da za a tambaye kai, kamar me yin kayansa, in kai bai gane ka ba shi kayansa, in ba ka gane ba ka tambaye shi, ya maka bayani, ba jita jita ka ɗauka, wai mun je salatul fati da Qur'ani. Aina inda gaskiya ne ma, in ka samu wannan maganan ma da hakan ne maganan take nufi cikin Jawahirul Ma'ani kenan. To a cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda Shehu Tijjani yake digon ba na bismillah da za a sa ta a mizani a samu wasu al'ummatai sun yi ibada ta shekara 70,000, a ɗora kan mizani, wannan digon ban zai rinja dukkan ibadunsu, don wannan ma inda layi ne, wancan ma inda ma inda kunya kuma ma inda layi ta. Dan gaskiya ne, me yasa ba ɗauko wannan ba shi ba? In dai ba yawan ne yanzu ko fara ba ne. Wannan tana kalma aka ce.
Wai na ga maganar salatul fati katma aka ce. Katman nan ba dole ne katman Qur'ani ba. Duk ba magana Qur'ani ake, maganar salatin manzon Allah ake yi. Zai iya zama katman da zai yi. Tunda maganar salati ake yi. Saboda haka dai shehi kuma radiyallahu Allah ya saka shi mu da alheri. Yace wai abe in ana maganar maziya da daraja daban, fadala daban. Shi Qur'ani yana da matsayinsa, darajarsa. Salatin manzon Allah ba falala ne. Saboda inda Qur'anin ya fito ya zo, salatin ce yake haura ya koma. Shi Qur'ani in ka karanta fa, maganan Allah ne da ya fito daga Allah subhanahu wataala ya zo wajen ka kai halitta aka ji a bakinka. Shi kuma salati in kai, Allah sai ya ce in kai ɗaya zan maka goma. Kaga kai ne amma yanzu ya koma Allah ya karɓa, Allah ne. Shi yasa malam Shehu mu yake cewa Qur'ani ya ɗauki a matsayin da farko, manzo Allah ya ce kowane harafi ɗaya lada 10. Saboda haka Qur'ani ya fi harafi 300,000, bai kai 400,000 ba. To a kai shi a cika ta ya kai 400,000. In ka sai ka ga wannan mizani kana da lada miliyan 4. Guda wajen salati kuma. Allah ya ce in kai ɗaya zan maka 10. Sai wani ga salatin Allah, Allah da kansa ya yi salati ba 10 ba, Allah ya yi salati ɗaya. Da Allah malamai muna tambayar kula da nawa za a biya salatin Allah ɗaya. Ko wanda ya sani ne? To, saboda haka dole ko wajen malaman nan za a koma. Dole shi addini ba da ka ake yin sa ba, malamai ne, rayuwar duniya ma mata yawa da ka. Duk wanda ga miloniya yanzu a duniya, ba a tirela ta bai zama miloniya ba. Mai za ka maimaitawa? Duk wanda ga zama miloniya yanzu haka a duniya, a ce wancan ai musu biloniya ne, to ba sai da sarwa sai ya zama haka ba. Iyayen gida suka bashi. Allah ko ba ta ba ne. Samun iyayen gida suka bashi zama ko? To a duniyar sai kana da iyayen da zaka ga wani abu. Sannan addini wanda yake akwai sunayen Allah a cikin zaman ba sai da gurori ba. Dole. Ke ga malaman suna sa ka'idoji na addini don kiyaye addini. A ce maka Imam Malik aka tambaye shi, aka ce Allah gafarta malam, mutum ne ya haddace Qur'ani, ya yi kansa da fitansa, ya haddace hadisi 100,000, malami ne? Ce ba malami ba ne. Bai ba. Mutum ne ya haddace Qur'ani, ya san shi da fitansa, ya haddace hadisi 100,000, malami ne? Imam Malik yake ba malami ba ne. Kala ga ta malam bayan wannan sanin Qur'ani ya haddace hadisi 200,000, ba malami ba ne. Yace bayan haka ya haddace hadisi 300,000, ya ce to wannan ya rasa malamai a iya riƙe shi malami. Ko da sa abun ba wasa ba shi ma sa rasa ba a riƙe shi malami. Saboda abin da yasa ake wannan, sai a ce maka akwai hadisin in mutum zai yi riwayan hadisi bil ma'ana sai ya haddace hadisi dubu kaza sannan a je. Me yasa? Saboda wai wannan mu'amalan da yake hadisin wannan Allah nan ya fahimci hadisi su zama jikinsa, to zai fahimci hadisan zai ba su da ma'ana. Ba kawai ki ta hadisi kawai ki ce a ai malam wani ga ma ga hadisi ga amma ya saba wa malam wani, baka san aikin da malam wani yayi ba. Saboda haka mu mai da hankali yanda kullum muke mana shi yake faɗa mana cewa mu fa jarirai ne, mu jarirai ne. In aka raba da iyayen mu fa sai mutuwa. Misali da ake faɗa kullum, jariri ne sai a ce ma ya yi wata 7, a ce ma ya gudu shekara, a kulle shi a ɗaki.
A zuba shinkafa buhuna, kwandon tumatur, tattasai, nama, mai, gas kuka, komai ya girgina ciki, a kulle shi a ɗaki. Ya ƙi zuwa ya kwana da gani, da Allah ba zai mutu ba, ba abinci na ɗaki, ya ci mana. Akwai ruwan shinkafa a ciki, buhuna a shinkafa, ga nama, ga mai, ga gas kwala, komai na nan, ga mutanen jirgi, duk komai na nan. Amma sai mun yi shi, me yasa ba irin nasa ba ne? In ana so ya rayu, a bar uwarsa da shigo ya ta girka ta ce shi ya ya sha a mama. To a bar malamai da aikinsu, mu na mu malamai, Allah ya saka masa alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya kiyaye lafiya ƙasar mu, da Allah a daina wayannan zage-zage, a daina su, wallahi su suka yi kasan mu. Su da mutum kasan mu, taɓa waliyan ba su ne su suka yi kasan mu. Ai wanda suke da shekaru kafin wayannan kayan shigan zuru. Ai an sani kafin wannan zagin waliyan da ya wuce a ƙasar nan. Zaman lafiya, hankali a kwance, kowa hankali a kwance. Tun da aka fara zagin waliyai shi kenan an da Allah faɗa. Shi kuma Allah ba zai ji kunyan wanda ya zo ya faɗa ba, in dai kai ba ji kunya ba, shi Allah ba zai ji kunyan ka ba. Ba don ma Allah ya sa akwai masu istighfari da sa da da karu bayan ba, da mu ya wuce haka. Allah saboda haka muke yi nasiha masu yin nan, dan Allah a daina zage zage. In za ka yi karatu, ka yi karatu na wanda zagi. Kar ka sauƙi wani, kai naka. A zauna lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye wani imanin mu. Ya sai Allah zai zo ya ga san a wata gwamnati, Allah ya taimake su. Mai yau Allah ya mage na baka yau Allah sallallahu Allah ya kiyaye wani ba duk wannan wata Allah ya kawo, Allah ya kawo, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa mana. Allah ya zo Allah ya ta musu jagora ne wannan wata. Albarkacin Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kawo fara da ƙarfin jiki, Allah ya kara masa da nasara, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara albarkarsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk buƙatar ya Allah ya biya mana, marasa lafiya Allah ya masu lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, Allah ya Allah ya biya mana, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ta bil fatiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إذا سأل المستقيم سأل من أنت لك الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب آمين. الحمد لله رب العالمين.